Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A cikin shirin namu za ku ji cewa a yau aka samu wani mummunan hari a kusa da fadar White House wanda wani ɗan shekara 29 mai suna Rahmanullah Lakanwal ya kai. Sojojin Gini Bissau sun naɗa Janar Horta a matsayin sabon shugaban riƙon ƙwarya bayan juyin mulki. Sannan za mu ji cewa aƙalla mutum 65 sun mutu, ɗaruruwan mutane kuma sun ɓace bayan wata gobara da ta kama a wasu manyan gine-gine a Hong Kong a ƙasar China. Wannan shine abin da za mu tattauna da ku a daidai wannan lokaci. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya buƙaci a binciki duk wani ɗan Afghanistan da ya shiga Amurka a zamanin gwamnatin Joe Biden bayan wannan harin da ya sanadiyar mutuwar dakaru biyu na National Guard da ke kusa da fadar White House. Trump ya siffanta harin da cewa mugun hari ne cikin tarkon kwanton ɓauna, kuma ɗan Afghanistan ne ya kawo harin wanda ya shigo Amurka a Satumban 2021 lokacin da sojojin Amurka suka janye daga Kabul. "Wannan hari ya tabbatar da barazanar tsaron ƙasa mafi girma da muke fuskanta," in ji Trump. Ya kuma yi alƙawarin sake tantance duk wani baƙon ɗan Afghanistan da ya shiga Amurka a lokacin gwamnatin Joe Biden. Sannan ya ce ya ƙudurci niyyar hukunta wannan maharin da hukunci mafi tsanani. Hukumar shiga da fice ta Amurka ta dakatar da duk wasu buƙatun shige da fice na 'yan Afghanistan har sai an sake duba su. Dakarun National Guard ɗin guda biyu an harbe su a kai ne, wanda FBI, hukumar bincike ta Amurka, ta ce tana binciken lamarin domin harbin an yi shi ne da bindigar hannu. An rufe fadar White House gaba ɗaya lokacin da aka yi harin. Trump kuma baya birnin saboda hutun Thanksgiving. A cewar jami'an tsaron, mutumin ya harbi dakarun guda biyu, sannan sai da aka fafata da shi sannan aka kama shi. Magajin garin Washington DC, Muriel Bowser, ya ce wannan harin musamman aka shirya shi, kuma ya umarci polis su tsare shi su yi bincike sosai a kan shi. Yanzu kuma bari mu duba mutuwar mutum 65 a gobarar Hong Kong a ƙasar China. Inda jiya wata unguwa a Hong Kong suka wayi gari da tashin hankalin gobara, inda ta yi sanadiyar mutuwar aƙalla mutum 65 da kuma fiye da 270 wanda ba a san inda suke ba. Gobarar ta mamaye wasu manyan gine-ginen bene a birnin Hong Kong da ke ƙasar China, wanda wannan gobarar ita ce mafi muni da ta faru a cikin shekaru 70 da suka wuce a China. Gobarar ta dinga yaɗuwa da cin gidaje cikin gaggawa a wata unguwa a Wang Fuk Court, wasu tsofin gidajen haya masu hawa 31. Shaidu sun tabbatar da cewa gobarar ta tashi cikin gaggawa tana fitar da gungun hayaƙi mai duhu da harshen wuta mai tsawo. Masu aikin ceto sun ce aikin ya yi wahala sosai saboda zafi mai tsanani da ke fitowa daga cikin gine-ginen da kuma tsoron haɗarin karyewar scaffolding. Wani jami'in hukumar kashe gobara, Drake Armstrong, ya ce yanayin zafi da ke cikin gine-ginen ya yi muni sosai. Shiga ciki ma ƙalubale ne, balle hawa sama don ceto mutane. Sakamakon haka, an kama shugabannin kamfanin gine-gine guda uku bisa zargin sakaci da kuma haifar da mutuwar mutane da dama. Wani mazaunin wurin, Jason Kong, mai shekaru 65, ya ce, "Gine-gine suna ci da wuta gaba ɗaya. Abokin zamana ya kira ni daga ciki, ya ce har yanzu yana cikin wani rufin ɗaki inda wutar har yanzu bata kama ba." Jami'an tsaro sun ce har yanzu ba su san adadin mutanen da suka mutu ba, saboda mazauna wurin da masu ceto har yanzu suna ci gaba da neman 'yan uwansu da kuma sauran mutane da suke cikin ginin. Gidajen wucin gadi kuma sun cika da mutanen da suka tsere. Kamfanoni da dama, ciki har da Alibaba Group, sun ba da tallafin miliyoyin daloli. Shugaban Hong Kong John Lee ya ce an umarci a yi bincike kan dukkan gidajen haya da suke neman gyararraki, tare da yiwuwar duba haramcin yin amfani da bamboo scaffolding nan gaba. Haka kuma shugaban ƙasar China Xi Jinping ya bayyana ta'aziyyarsa ga iyalan da abin ya shafa. Wannan gobara dai ita ce mafi muni a Hong Kong tun bayan gobarar da ta faru a 1948 wanda ta yi sanadiyar mutuwar mutum 176 da kuma fashewar wani rumbun ajiya. Yanzu kuma bari mu duba rahoton juyin mulki a Gini Bissau. A yau rundunar sojojin Gini Bissau ta naɗa sabon jagora bayan kifar da tsohuwar gwamnatin ƙasar. Sojojin sun sanar da cewa sun karɓi mulkin gaba ɗaya ne sakamakon rikicin zaɓe da ya biyo baya bayan an kammala zaɓen. Janar Horta Tanaman shi ne aka rantsar a matsayin shugaban riƙon ƙwarya da zai jagoranci ƙasar tsawon shekara guda. An rantsar da shi a babbar hedikwatan ƙasar, inda wurin ya cika da sojoji ɗauke da makamai masu nauyi. Juyin mulkin ya faru ne a jiya bayan manyan 'yan takarkaru biyun kowanne na ikirarin nasara. A daren Laraba, manyan sojojin ƙasar suka bayyana a talabijin.
Inda suka sanar da cewa sun karɓi mulki kuma sun dakatar da dukkan aikin zaɓe. Sannan kuma sun kama shugaban ƙasa Embaló, wanda daga baya ya bayyana a wata hira da gidan talabijin ɗin France 24 ya sanar da cewa an kifar da mulkinsa, sannan kuma yanzu yana hannun sojoji. Rahotanni sun tabbatar da cewa shugaban babbar jam'iyyar adawa Domingos Simões shi ma ya shiga hannun sojoji. A lokaci guda an samu tashin hankali kusa da ofishin hukumar zaɓe kafin a sanar da juyin mulkin. An rufe dukkanin iyakokin ƙasar ta ruwa da ta ƙasa da kuma ta sama. Kuma an saka dokar hana fita daga ƙasar. Duk da cewa an ɗage dokar, amma har a safiyar yau kasuwanni da bankuna duka a rufe suke. Mutane kuma na zaune a cikin gidajensu saboda tsoron tashin hankali. Gini Bissau tana ɗaya daga cikin ƙasashe masu tsohon tarihi na rikice-rikice da yawan juyin mulki. Kuma ana kallon ƙasar a matsayin gurbin safarar ƙwayoyi zuwa Turai, lamarin da ya ƙara tsananta yaƙin karɓar mulki. Ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa, ECOWAS da African Union sun soki juyin mulkin, suna cewa wannan abin takaici ne ganin ya faru a daidai lokacin da ake ganawa da 'yan takarar shugaban ƙasa wanda suka tabbatar musu da cewa za su karɓi sakamakon zaɓen a duk yadda ya kama. Duka-duka a nan shirin namu zai dakata, ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.